Rarara da Davido, wa ya fi faɗin gaskiya akan 'yan Najeriya? 'Yan Najeriya, yau social media ta kasu gida biyu. A gefe guda akwai waɗanda ke cewa Najeriya na samun ci gaba a aikin tituna, a ƙoƙarin gyara tattalin arziki, ana ƙara ƙaimi wajen tsaro, kuma suna nuna misalai na ayyukan gwamnati. A gefe guda kuma akwai waɗanda ke cewa har yanzu mutane na fama da rashin tsaro, har yanzu ana kuka kan tsadar rayuwa, har yanzu akwai iyalai da ke rayuwa cikin tsoro da fargaba. Sai ga shi wannan muhawara ta sake ɗaukar wani sabon salo. Wasu fitattun mutane suna nuna ɓangaranci guda biyu, wasu kuma suna nuna ɓangaren matsalolin da jama'a ke fuskanta a Najeriya. Amma tambayar da nake son mu yi ita ce, shin Najeriya gida biyu ce? Najeriya da wasu ke gani tana samun ci gaba, da kuma Najeriya da wasu ke gani tana fama da matsaloli. Akwai wanda har yanzu bai ji canjin komai a ciki ba. Akwai wanda yake ganin abubuwa na tafiya daidai. Akwai wanda yake ganin rayuwa ta ƙara tsananta. To wa yake faɗin gaskiya? Mai yabon gwamnati ko mai nuna matsalolin da ake ciki? Gaskiyar fa ita ce, dukansu suna kallon Najeriya ne daga wurare mabambanta. Abin da ya kamata ya dame mu ba wani ya yi waƙa ba ne ba, ba wani ya bidiyo ba ne ba. Abin da ya kamata ya dame mu shine, shin rayuwar talakan Najeriya tana inganta kuwa? Domin idan talaka yana cikin wahala, zai yi magana, idan kuma ya ga ci gaba, shi ma zai yi magana. A ganin ku, wa ya fi bayyana halin da Najeriya ke ciki? Na ci gaban da ake faɗi ko na matsalolin jama'a da ke kuka a kansu? Ku rubuta mana ra'ayoyinku a comment section. Kada ku manta, kuna tare da tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance, tare da ni har kullum Rahama Kabir Ibrahim. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai. Mun gode.
Asra.